Kada ka yadda wani ya hana ka shiga aljanna. Wallahi soyayyarka da mutum kar ta sa ya kange ka tsakaninka da shiga aljanna. Ƙiyayyarka da mutum shi ma kada ya sa ya kange ka ga barin shiga mai aljanna. Duk yadda za ka yi a duniya ka shiga, kakka yadda ka mutu baka shiga aljanna ba. Allah ya ce wala tamutunna illa me, wallahi duk yadda za a yi kar ka yadda ka mutu sai kana musulmi. Kawai cewa wannan ai umarni ne, za ka yi mamaki kai kake kashe kanka? Allah ne yake ɗaukar ranka, amma la ce wala tamutunna, kar ka sake ka mutu wallahi sai kana musulmi. Amma wa yake kashe ka? Allah ne, amma ce kar ka sake ka mutu sai kana musulmi. Duk yanda za a gina ki, sai sa Allah yake faɗa mana wata aiki ce alaikum anfusakum la yadurukum man dalla idza hadaytum. Kowa ya je ya ji da kansa. Wanda ya bata baya cutar da ku wallahi in kai kana kan shari'a. Kada ka yadda dan kana son ɗanka ka je ka aikata haramun wajen ɗanka ya zama wani da haram, kai ka shiga wuta, bayan ka shiga wuta shi kuma ya tuba ya zan mutumin kirki ya shiga aljanna, ran tashin kiyama baya tosaya ma, ba tosaya ma. Na faɗa ba mai tosayin ka wallahi in ka shiga wuta, duk duniya babu. Matarka ba ta jin tosayin ka in ka shiga wuta, ɗanka baya tosaya ma in ka shiga wuta, danginka ba mai jin tosayinka, mahaifiyarka duk ƙaunar da take maka a duniya in ran tashin kiyama ka shiga wuta ba ta tosaya maka. Hasala sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana abin da mutum zai nemi yayi dan ya shiga aljanna. Dan adam zai rinka ta law yaftadi min azabi yawma idhin biwa, sai ka ji ina ma wannan azabar ta ranar nan zaka fanshi kanka da 'ya'yanka, ga 'ya'yanka ka bayar, kai kakka shiga wuta, kai ƙarshe Allah cewa man fil ardi jami'an summa yunji. Burin ka shine duk duniya kowa ya shiga wuta banda kai, kuma zaka iya ba da kowa. Wannan magana da nake faɗa muku ba a da gasa a halan bace, magana Allah ce. Ina ganin duk maganganun da nake faɗa muku maganganu ne da kun karanta su cikin Alƙur'ani, amma bari a ƙara tuna mana. A wannan ranar burinka ɗaya, kowa ya shiga wuta, kai ka shiga aljanna. To a duniya kar ka yadda wani ya zama shamaki tsakaninka da aljanna, kowaye. Shi yasa in za ka yi aikin alheri malam ka je ka yi. Ka shirya za ka yi kyauta, za ka yi mahaifiyarka kyauta, sai ka gaya matarka ko? Kada ta baka shawara tana kallon ba sai an yi kaza ba, ya kamata jinuwa a siyo mai keke. Shikenan mamanka sai ta fushi da kai. Matar taka ita ba ka ɗauki kuɗi ka bata, kana jin ba za ka ji ba. Dan shi ma ku gane ba mata amma akwai lada ba. A hadisi na Musulman zai ke cewa babu wani daga cikin mafi fifikon infaki shine abin da mutum zai ciyar wa iyalansa. Kar ka ɗauka ita ma ba ta abu, akwai lada. Shi sa duk da ka fita ka siyo abu ka kawa iyalanka akwai lada. Ladan ma guda biyu. Ɗaya wannan dama ko an san dama don wannan kai. Na biyu Allah zai baka lada. Ba fa in ji ni ba, in ji manzon Allah. Yana daga cikin mafi fifikon sadaka, mafi fifikon ciyarwa shine abin da mutum zai ciyarwa iyalansa. Manzon Allah ma yake gaya sa da ɗan Abi Waqqas ya ce hatta ma taj'alu fi fiyi imra'atik, abin da zaka sanya a bakin matarka ma Allah zai baka lada a cikinsa. Da haka lokacin da duk kake abu na duniya ka ji kana yi ne don ka samu lada. Matarka ka bata abinci ka samu lada, ka bata ƴaƴanka ka ba su ka samu lada, mutanen unguwarku ka ci da su ka samu lada. Kar ka bari su hana ka samun lada, kar ka yadda, don shaidan zai sa su a gaba. Wanda kake ci da shi shi zai zama maka bala'i. Abin da yake buri shine ka daina ci da shi don ka samu mai lada, kai kuma kakka yadda. Sai an samu ladan ko yana so ko baya so. Shaidan ba zai barka ba. Akwai wani bawan Allah da nake tare da shi lokacin da ake koronan nan, Sai ya ɗan ji tsoron, ya ɗan ji tausayin al'ummar da yake tare da su, ya fahimci wasu al'umma ba su da shi. Sai ya tattaro wasu kayayyaki na gero da sauransu, sai ya ce ga su, su dinga ɗan cin abinci da shi. Abin da ɗayansu ya buɗe baki yake ba da ansa ga mutane yake cewar ai kuɗin satowa yayi. Shi kuma sai ransa me ya ɓaci. Amma ansa ɗaya ce, ya tambayi Abubakar abin da manzo Allah ya faɗa masa. Mutumin da yawa Aisha sharri na cewar ta yi zina, Abubakar ne ke ci da shi. Kuma lokacin da aka kai wata gaba, Abubakar ce shi ya daga nan ya ma daina. Aka ce a ayar Qur'ani ce ta sauka, za ka yi mamaki, domin abin yana da girma. Ka ce ka daina don me? Dan shi ya zan bai kyauta maka ba, kai kuma ka daina, kai kuma ka kyauta a kanka. Ka ji a ranka duk mutumin da kake masa abu kanka kake wa kawai. Shi yasa in aka hana ka alheri ka ce wallahi sai an yi. Sallah ya saukar da wala ya atalin ulul fadl minkum mai wasa a har zuwa ƙarshe, sai aka zo da bayanai aka ce ba a yi. Ka ci gaba da ci da shi dan ya zo na ladan ka. Ka kalli duniya a matsayin wani guri ne kawai da aka zo dan a jarrabe ka. Haka Allah ya faɗa, shine ya wanda yake menene allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Da ma jarrabawa ce, to abin jarrabawa ce kawai ka rubuta ka ci mana. Da mutuwar da rayuwar gaba ɗaya an ce an halicce ta ne don me? Don a jarraba ku a ga waye zai fi kyautata aiki. Kenan rayuwar duniya sukutun da guda an yi ta ne don ya zama jarrabawa gare ka. Kar ka ɗauke ta da irin yadda kake ɗaukar ta a yanzu, don ba ƙarshe ba ce, wani ɗan guri ne kawai na jarabawa. In ba ka sani ba ka ƙara tambayar Allah. In ilamu anna mal hayatud duniya, mai aka ce? Laibun wa lahun, wasa ne fa wannan rayuwar duniya da kuma shiririta. In ba ka sani ba, wasa ne da shiririta kawai. Wannan shine rayuwar duniyar. Amma wanda yake da hankali a cikin rayuwar duniyar yana cin riba. Haka aka gaya a Ƙaruna, aka ce wala tansa nasibaka me mina duniya, akwai wata rabo a duniya kar ka manta ta. Ka yi amfani da duniya ka dan ta taimaka maka a ina? A lahira ka kai. Zan ƙara maimaita maganar nan. Kada ka yadda wani ya hana ka shiga aljanna. Allah in ya ga dama ya zage ka, mutuncin da kake mar ka ci gaba da yi. In ya ga dama ta tsine maka albarka, wannan matsalarsa ce. Duk abin da mutum zai yi ma, in kana masa alheri ka ci gaba da masa alheri. Kan duk lokacin da kake alheri, kada ka taɓa tunanin a ranka wai kai kake kyautata masa. A'a, ka dinka tunanin kai fa kana kyautata me kanka ne, kanka kawai kake kyautata. Allah mana jagoranci.